Aikin mayar da titin nan da ya tashi daga Zaria ya iso Funtuwa zuwa Gusau ya zarce Sokoto Tagwaye da gwamnatin tarayya ta bayar a shekara ta 2023 aka kuma soma sa a shekara ta 2024, yanzu haka yana ci gaba da gudana gadan-gadan. Ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka ta tarayya, Bello Muhammad Goronyo, ya dai kawo jiki wajen da ake gudanar da wannan aiki don tantance halin da ke ciki.
Wannan tafiyar da muka yi, mun zo ne da abu biyu: mu duba mu ga cewa wannan aiki da ake yi, shin ana yin shi bisa ga ƙa'ida ko ba a yi? Sannan titin nan mun ga halin da yake ciki na ainihin wasu wurare ramu sun yawa. Shugaban ƙasa ya ba da odar cewa lalle a tabbatar da inda ramun nan suke a ciccike su while wancan titi da ake yi yana ci gaba, domin a kare rayuwa ta al'umma, domin ana yawan samun haɗura.
Ministan, wanda ke tare da rakiyar babban sakatare a ma'aikatar ayyuka ta tarayya Olufunsho Adebiyi da jami'an kula da ayyuka na ma'aikatar ayyuka ta tarayya masu kula da jihohin Sokoto da Zamfara, ya dai yada zango a sassa daban-daban na waɗannan ayyuka, musamman kashi na biyu da na uku na wannan aiki da ya tashi daga Talata Mafara Kuloni zuwa Gusau ya zarce Sheme ta jihar Katsina.
Duk mutumin da ka gaya ma cewa ana nan ana titin nan na Zaria, Funtuwa, Gusau, Sokoto, in bai biyo shi ba zai ce ƙarya ne, wa ka iya zuwa wurin nan tunda babu tsaro? Amma mun duba yanzu gashi nan mun biyo tare da ku, kun gani, kun ga yadda ake aiki. Wani wasu wuraren ma inda ake aikin ma concrete ake yi, rigid pavement, wanda ya yi tsada, amma shugaban ƙasa ya ce a zo a yi shi domin me? Saboda ya daɗe ya yi ƙarko. Wannan na kwalta in ta yi ƙarko da shekara 15, amma wannan concrete pavement da ake yi zai iya lasting fiye da shekara 50 zuwa 100.
Ministan, wanda ya tattauna da 'yan kwangilar da ke gudanar da wannan aiki domin jin ta bakinsu game da halin da ake ciki, da damansu dai sun bayyana matsalolin da suka shafi tsaro da kuma rashin biyan diyya ga masu ababen da wannan aiki ya shafa a matsayin muhimman ƙalubalen da aikin ke fuskanta.
Mu mun yarda da quality na aiki da su waɗannan 'yan kwangila suke yi, musamman a wannan guri, kuma duk abin da a ƙorafinsu za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun magance su. Saboda me? Saboda mu ba 'yan Najeriya abin da suke buƙata.
Yanzu haka dai kashi na biyu na wannan aiki ya cimma kimanin kashi 13.3 daga cikin 100, yayin da kashi na uku na aikin shi kuma yake akan kimanin kashi 9.9 a cikin 100 na kammaluwa. Da kyautatuwar lamuran tsaro da ake samu akan wannan babban titi, ministan da ma ɗaukacin 'yan kwangilar sun bayyana ƙwarin gwiwar da suke da ita cewar za a kammala wannan aiki cikin lokacin da aka shata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.